Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ga ci gaban labarin Matashiya wanda muka saba kawo muku a wannan channel namu mai albarka kamar haka. Bayan Aliyu ya kai gida, straight ɗakin Hanifa yi domin ya duba ƙanwarsa da ya bari ita kaɗai a gida. "Hanifa, I am back. Sorry I left you all alone today a gida, ki yi haƙuri kin ji? Wallahi I was so busy. I went to see Yasmin, from there kuma sai na je wajen wani mutum for an appointment." "It is okay, Yaya Aliyu, I understand. How is Yasmin? I can see you are very happy today. Ko dai don kaga Yasmin ne?" Hanifa ta yi dariya. "Idiot, yi min shiru, ke baki da kunya ko? She is sending her regards to you safe and she is coming tomorrow. Don haka make sure a ɗan haɗa lunch mai kyau sosai. She is coming by 12 p.m. insha Allah." "Okay Yaya Aliyu, now I am sleepy, sai da safe." Hanifa ta ja duvet ɗinta mai laushi ta rufe kanta da shi, sannan Aliyu ya kashe mata haske ya fita daga ɗakin. Bayan ya koma ɗakinsa, ya yi wanka ya kwanta a gadonsa na alfarma mai azababben laushi da kyau. Babu abin da ya dinga yi sai tunanin Yasmin da labarin da ta bashi. Can dai ya ɗauki wayarsa ya mata text kamar haka: "Hi Yasmin, how was today?" Yasmin ta ce, "Hi brother, it was really nice being with you, wallahi. Na ji daɗi sosai." Aliyu: "Oh, that's really nice. I can wait to see you, my sister, tomorrow." Yasmin ta ce, "I can't wait to see you too, brother." Ali ya ce mata, "No African time, make sure you call me idan kin zo, and here is Hanifa's number too." Yasmin ta ce, "Okay brother, you reply so fast wallahi." Ali ya ce, "Thank you, now go and sleep, good night." Yasmin ta ce masa, "Good night too." Murmushi ne ya cika fuskar Aliyu don tsabar daɗi, shi je jininsa ya haɗu da Yasmin, har ji yake dama kullum suna tare. Haka dai ya dinga tunani har bacci ya ɗauke shi. Washe gari da safe, Hanifa ta tashi misalin ƙarfe 10:30, ta yi wanka, ta sauko ƙasa, ta shiga kicin domin gaya wa masu aiki su shirya lunch mai kyau saboda zuwan Yasmin. Bayan ta gaya musu, ta je ta zauna a babban falo akan royal chair ɗinsu mai azababban kyau. Idan ka shiga falo ɗin ma sai ka zata ba a Najeriya kake ba don tsabar kyau. Ta fito da iPhone X ɗinta tana chatting abinta, can sai ta ga namba na kiranta. "Hello honey, who is on the line please?" "Hi, it is Yasmin. Come to your gate ki gani, ki ga wani abu." "Okay Yasmin, all right, I am coming right now. Ki bani minti ɗaya." Bayan Hanifa ta kashe waya, ta yi sauri ta je sama ɗakinta, ta ɗauko kimono ta saka a jikinta da mayafi, sannan ta fito. Tana fitowa duk securities ɗin suka gaishe ta, sannan ta fara tafiya zuwa gate da security ɗaya na binta a baya. Tana zuwa kawai ta ga Yasmin a wata ash Corolla, sai ta saka aka buɗe mata gate ta shigo. Tana shigowa ta je ta yi fakin, sannan ta fito. "Yasmin, wow, you are looking so beautiful, masha Allah." Hanifa ta yi hugging ɗinta tare da faɗan haka, "Mu shiga ciki ko? Thank you Hanifa." Suka wuce. Hanifa ta kai ta babban falo suka zauna. "Kun yi waya da Yaya Aliyu ne? Because I can see he is still sleeping ɗazu da na je sama." Yan uwa, ku biyo mu domin ci gaban wannan labarin, mu ji yadda za su gana tsakanin Aliyu da Yasmin.